إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar 24 ga watan Muharram, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Julai 2025. Wannan shine majalisinmu na tara a cikin karatunmu na Talkhisut Tamhid cikin 505 a Masjid Ali ibn Abi Talibin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauwaka mana fahimta, ya sa mu zama masu aiki da abin da muke karatu. Kuma kamar yadda muka taru a nan, Allah tara mu cikin Firdaus bila sabqi azabin wala hisabin, huwa waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Allah rufa mana asiri, ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. A darasin da ya gabata mun fara tattauna inda malam ya ce adillatul ahkam ko? Sai lokaci halinsa muka tsaya. To, yau za mu tashi inda ya ce wal muradu bil matlub al khabari huna al hukm al shar'i ko? Na'am. To, sai mu ɗauko daga shi inda ya ce matlub khabari ɗin. To, matlub khabari, matlub dai shi ism maf'ul ko? Talaba yatlubu, in ka ce talibun ismul fa'il, in ka ce matlubun ismul maf'ul, sunan abin da ake buƙata ko nema. Haka ne ba? To, matlub abin da ake nema, khabari wadda yake na labari. To, al-matlubul khabari, tunda ya ce al-matlubul khabari shine al-hukm ash-shar'i, ko kuma al-khabar ɗin shine al-hukm. Al-matlubul khabari kenan hukuncin shari'a. In ka zo ka tarar da aya ko hadisi, wannan ayan dalil ne naqli, wannan hadisin dalil ne naqli. To me yake buƙata a gurinka a matsayinka na mukallaf? Kaga matlubu al-aya, matlubu al-hadith. Kaga shi aya ko hadis shine khabar ɗin, saboda a ciki ne za a samu hukum shar'i ko? To matlub khabari abin da ake nema na labari kenan, wanda zaka same shi daga dalili na shari'a. Mun ji wannan bayanin ba? Shine inda ya ce matlub khabari ay tasdiqi, na gaskatawa, wa huwa qaidun yukhriju ma yumkinu at-tawassul bi sahih nadari fihi ila matlubin tasawwuri. Abin da gashi an samu dalilin amma suranta abin aka yi, to wannan ba da shi ake yi ba. Fa inna dhalika yusamma ta'rifan, ya ce wannan za a kira shi ta'rif ne. Amma matlub khabari shi tasdiqin na gaskatawa. An samu dalilin, an fahimci abu kaza a ciki, to abin ya tabbata kenan. Kaga wannan matlub ne shi abin da kuka samu, khabari ne kuma daga labari, aya ko hadisin aka same shi. Sai ce wa tasawwur huwa idrakul ma'na, wa tasdiq huwa idrakul ma'na ma'a al-hukmi alayhi nafyan aw ithbatan. Kaga in ka ce tasawwur babu tabbatar da wani hukunci ko kuma babu nisba. Amma in ka ce tasdiq, to a nan ka hada ne da tabbacin abin, abin ya tabbata kuma haka ne, kuma a zahiri abin haka ya kasance. Sai ya ce wal muradu bil matlub al khabari, abin da ake nufi da matlub khabari huna a nan al hukm al shar'i, shine hukunci na shari'a. Abin da ake nema wadda an danganta shi ga labari, menene shi? Shine hukuncin shari'a. Daga aya ko hadisi me aka samu, in halacci ne shine hukunci, in haramci ne shine hukuncin, shine al-matlubu alladhi wujida min al-khabar kenan. Sai malam ya ce wad dalilu, shi dalili bi hadha al-ma'na, da wannan ma'anar, yusamma amara wa hujja wa burhan. Malamai sukan kira dalilin nan ko su ce amara, ko su ce hujja, ko su ce burhan, sawa'un Daidai ne kira wanda suka yi nan, tuwassila bihi ila matlubin khabariyin, an zo ne, wato an tsayu ne akan wani abin da ake nema na labari, daga labari, matlub khabari, ala sabilil yaqin, ko dai ya tabbata hanyar yaqini ne, aw dhanni rajih, ko kuma zato wadda ike mai rinjaya. Wa alaihi jumhurul usuliyyin, jumhurin malaman usul kuma sun tafi akan wannan. To a nan abin da malam yake nufi ba, wato abin da mutum, hukuncin da zai ɗauka daga aya ko hadisi zai iya zama yaƙini ne, zai yi kuma ya zama zanni ne. To zanni a nan bi ta'rifil usuliyyin ne, haka ne ba? A tarifin malaman usul ne. Wa dhannu tajwizu imri'in amrayni murajjihan li ahadil amrayni. Kasan asali suna cewa, Hausa suna cewa zato zunubi ko? To ba wancan zaton ba ne wannan. Ba wancan zaton ba ne. A nan azzan bi istilahil usuliyyin menene shi? Mutum ne ya zo, misali, yayi alwala, ya zo sallah, sai shi yana ganin alwalan da na yi ɗin nan, anya na wanke kafa kuwa? To kai za ka yi alwala ka tashi baka wanke kafa ba, asali tun da ka yi alwalan kenan ka wanke ai. Ko? Sai in kwakwalwanka ta ce kaga ka yi, ka gama alwalan ka wanke 70 to 80%, wannan shine rajih ai. Haka ne ba? To inda kuma kana ganin baka yi ban nan, to shine marjuhun ko? To shi marjuh din shine suna ce masa waham ne. Shi rajih kuma shine zan ɗin. To kaga wannan ba abin da ya zo ya hada shi da wancan zaton da kake cewa zunubi. To wani lokacin abin da yake nufi a nan, malami za a zo a tambaye shi ya yi fatawa. Wannan fatawan da ya bayar zai iya zama yaƙini, zai iya zama zanni. Saboda in ba ka da aya da hadisi, istinbati ne ka yi, tun da a can akwai kaza, to wannan zai iya zama haka, sabida in ka yi bayani wannan zanni ne. Me yasa? Zai iya zama daidai? Zai zama ba daidai ba. Amma ka zo ka karanta aya ka ce wannan shine abin da ayan ta faɗa, kuma ga ayan da hadisan da ka zo kai tambaya sun yi daidai. Wannan yaƙini ne 100 bisa 100 cewa wannan fatawan da aka bayar daidai ne, babu kokwanto a kai. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka, idza ja'akum mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatin. To a nan fa in alimtumuhunna ilmi yaqini ne? Ha? An dan yi bayanai ai. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, in kun zo kun tarar, kun tabbatar cewa su mummunai ne, munafiki ne za ku iya ganewa? Kenan wannan zanni rajih ai. Amma zai ka kira shi da fa in alimtumuhunna, duk da wasu jahabita sun dan yi bayanai akan wannan. To mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka fatawan da ake bayarwa da dalili da hukunce-hukuncen da ake samu hukum shar'i, wadda shi dalilin shine matlub, abin da ka samu daga dalilin samaran shine matlub khabari. Haka ne ba? Zai iya zama yaqini, zai iya zama zanni, amma kasantuwan shi zanni bin nisbati li al-mujtahid ne, ba lin nisbati lid dalili ba. Yawwa. Sannan ya ce al-mabhath ath-thani, taqsimatul adillati ash-shar'iyya, kasabta dalilai wadda ike na shari'a. Awwalan, na farko, taqsimul adillati bi'tibari usuli mustanadiha. Taqsimul adilla, kasabta dalilai, bi'tibari usuliha, gurin la'akari da tushenta, wa mustanadiha, da kuma inda ta danganta. Tanqasimu ila qismaini, za ta karkasu ko kuma ta karkasu kasoshi biyu ne. Akwai al'adillatul naqliya, kuma akwai al'adillatul aqliya. Al'adillatul naqliya, in an ce al'adillatul naqliya, ai an-naqlu, naqala yanqulu naqlan ba. To in an ce dalil ne naqli, me ake nufi da dalil naqli? Amma naqala, Ɗauko wani abu ne daga wani guri sai a kawo shi wani guri, wannan shine an-naqlu. To dalil ne naqli, rubutacce ko an faɗa ne sai aka ɗauko shi, wannan shine dalil naqli ɗin. To su malaman usul sun ce dalil naqli me suke nufi? Yace wahiya, ita ce ma ya'tamidu, abin da ya dogara, ala naqli, kan naqalta, was sama', da kuma ji ne. Kal kitab, kaman abin da dalilin da aka samu daga Alqur'ani, was sunna, ko kuma daga hadisi, wal ijma', ko kuma daga ijma'in malamai, wa madhhabi sahabi, da fahimtan sahabi, wa shar'i man qablana, da shari'an wanda suka gabace mu, inda man yahtajju biha, wannan na ƙarshen a gurin wanda ke kafa hujja da ita. Kaga wannan duka menene? Malam ya ce to in an ce al-adillatu naqliya, to wannan shine abin da ake nufi. Suna cewa al-aqlu wan naqlu ba? To wannan sun ce an-naqlu, wannan shine abin da ake nufi. Sannan al-adillatu al-aqliyya, dalilai na hankali, hiya allati ta'tamidu, ita ce wadda za ta dogara ala nazari wal ijtihad, yin bincike ne da ƙwazowar ra'ayi da fahimta da ra'ayi kenan. Kasan sai an yi ijtihadi, wato a cikin nazarin ne za a buƙaci ijtihadin ko? Kana nazari, bincike, dole sai ka yi ƙwazo. Kaga kaman shi ijtihadin kaman sharadi ne na nazarin. Shi ra'ayin kuma shine samarar da zaka samu. Kal qiyas, ana ce kaman qiyasi, wal istishab, wannan shine bara'a asliya kenan ba? Wal istislah, duban ya kamata a ce wannan ya dace, shine al masalihul mursala, wadda shi a gaba zai zo yayi bayani akai. Wa nahwi dhalika, da makamancin waɗannan. Malam ya ce waɗannan ita ce al adillatul aqliyya. Kuma ai wa bididdiha tatamayyazu al ashiya'u. In dai ka fahimci na farkon, to na biyun ko ba a faɗa ba za ka fahimta. Saboda in dai an faɗa dalili kuma ba daga wancan ba, to naqli, abu aqli kenan. To shi aql da naql ɗin, shi kwakwalwan ba zai wadatu da kanshi ba. Shi kanshi shi kadai ba zai iya tabbatar da hukunci ba. Amma zai iya gane cewa wannan yana da kyau, wannan bai da kyau. Haka ne ba? Wadda in an zo mas'ala ta at-tahsin wa at-taqbih, wannan mas'alan ana kawo ta. At-tahsin wa at-taqbih al-aqliyayn. At-tahsinu, ganin wannan yayi, wa at-taqbih, munanta abu a ce wannan bai yi ba. Misali, in mutum ya ga wani mutum ne ga shi shiga cikin kogi amma bai iya ruwa ba, in an bar shi fa mutuwa zai yi, an dai ga yanayin, kwakwalwa za ta iya riska ta fahimci cewa wannan mutumin ya dace a cire shi. In ba a cire shi ba, ba a kyauta ba. Amma kwakwalwa ba zai iya tabbatar da cewa in ba a cire shi ba akwai laifi, ko kuma cire shi wajibi ne, ko kuma an cire shi akwai lada. Kwakwalwa ba zai iya tabbatar da wannan hukuncin ba, amma zai iya gane cewa ga abin da ya dace. Kaga wannan tahsin ne da taqbih. Mun ji wannan? Gurin Ahlus Sunna wal Jama'a, kwakwalwa zai iya gane wannan yana da kyau, wannan ba shi da kyau, amma ba zai iya tabbatar da hukunci ba. Wasu kuma sun ce a'a, kwakwalwa la dakhla lahu, shi ba abin da zai iya yi. Wasu kuma sun ce a'a, ko babu naql din kwakwalwa zai iya tabbatarwa. Kaga wannan ifrat ne da tafrit. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a su ne wasat. Kawai dai ka fahimta wannan, ka fahimci wannan a gaba, in dai karatun baka bari ba, Allah ya sa ka bari kuma. In ka je a cikin wasu littattafai na gaba-gaba, za ka zo ka tarar da at-tahsinu wat-taqbihu al-aqliyaini, wadda yuqarriruna, a wasu gurare ana tabbatar da aqidan ash'ariyawa, wasu gurare kuma abin nan, aqidan mu'tazilawa ne. Amma aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a shine kwakwalwa zai iya gane cewa wannan yana da kyau, wannan ba shi da kyau, amma ba zai tabbatar da hukunci ba shi da kanshi. Wannan shi sai an samu dalil naqli. Shine malai ce tambihani, tambihi guda biyu. Haka ne ko? Laysa al-murad bil adillati al-aqliyya, da aka ce adilla aqliyya ba a nufin huwa anna al-aqla, wai shi hankali al-mujarrad siddan haka, athbataha, ya tabbatar da abin, Wa dalla alaiha, kuma shine nuna cewa wannan abin hukuncin shi kaza ne. Wa innama, kadai, almuradu, abin da ake nufi, anna hadhihi al-adilla, waɗannan dalilai na hankali, haka ne ko? A'a, waɗannan dalilai wadda aka samu, ta'tamidu, za ta dogara ne, alan nazari, akan bincike, wal ijtihadi, da kwazo, war ra'yi, da fahimta. Wa dhalika kulluhu, dukkanin waɗannan abubuwa guda uku na bincike da kwazo da fahimta, min waza'ifil aql, ya ce kwakwalwan hankalin shi ke yin wannan aikin. Ayin an ce ijtihadi, wani zai ce kwakwalwa ne zai yi, kwakwalwa ne zai yi, kwakwalwa yake yi. Wanda yake yawan karatu da bincike, in ka je asibiti ma likitoci me za su ce? Ka sha abubuwa masu zaki. Haka ne ba? Saboda kwakwalwan yana shan. Na'am. Za a ce maka ka sha abubuwa masu zaki. Wani ya ji za a ce mishi ka daina, yanzu za ka yi rashin lafiya. Amma shi mutumin da yake yawan karatu, kai baka ga wasu malamai ba, tuni mutum ya furfure. Kwakwalwan ne yana yawan aiki. In ji wannan ba? Sai da aka ijtihadi kwakwalwa ne yake yi. Kwakwalwa yake yi. Ai ba gatari ba za ka ɗauka ka tsare wani abu. Haka ne ba? Yawwa. Amma al-aqlu al-mujarrad, amma shi kwakwalwa siddan haka, fala dakhla lahu fi ithbat al-ahkam ash-shar'iyya, ba shi da mashiga gurin tabbatar da wani hukunci na shari'a. To kaga abin da dazu muka yi bayani ya fita fili ko? Sannan tambihi na biyu, hada taqsimu, wannan kasaftawa, wato kasaftawa zuwa adilla aqliya da adilla naqliya, huwa min jihati usulil adillati wa mustanadiha, gurin duba tushen dalilai da kuma inda suka dogara ne, a wannan nahiyar ne aka raba su. La min jihati al-istidlal biha, ba wai ta ɓangaren abin nan ɗaukar su kuma yin kafa hujja da su ba. Li'annahu min jihati al-istidlal, saboda in dai an duba ɓangaren a ɗauko abin a kafa hujja da shi, ai ga sunan abubuwan an kasafta su ne bisa ga a ɗauko su min haithul istimal kenan, a ɗauko su a yi amfani da su. In dai an kasafta su ta wannan ɓangaren, ya ce ba zai yi ba, sabida la yastaqillu ahaduhuma anil akhar, ɗayan su ba zai iya rabuwa da ɗayan ba, ɗayan su ba zai iya yin zaman kanshi ba banda ɗayan. Saboda gashi in an ce ga dalili, to wane ne zai fahimci cewa wannan dalilin za a samu abu kaza a ciki? Kwakwalwar mutum ɗin ne. Shi kwakwalwa shi kaɗai kuma ba zai tabbatar da hukuncin ba sai ya samu dalilin. Mun ji wannan bayanin? Na'am. Shine abin da yake nufi a nan, fal istidlalu bil adillati naqliyya, dalilantuwa da dalili wanda yake naqli, yatawaqqafu ala sihhati an-nazari fiha, zai tsayu ne akan ingancin nazari da binciken da mutum yayi. In dai bincike da nazarin da mutum yayi ingantacce ne, daidai ne, to wannan amfani da dalilin da yayi tayi. Wal istidlal bil adillati al aqliyya, kafa hujja da dalili na hankali, yahtaju ila ta'yidin naqli laha, tana bukatan dalil na naqli ya ƙarfafa shi. Haka ne ko? Yawwa. ثانيا، na biyu, تقسيم الأدلة, kasafta dalilai, باعتبار الاتفاق والاختلاف عليها, gurin duban ittifaqi da malamai suka yi da kuma sabanin da suka yi. Kenan akwai adilla muttafaq alaiha, kuma akwai adilla mukhtalaf fiha, dalilan da malaman sun gamsu ko kuma sun yi tarayya ko kuma sun yi ittifaqi cewa wannan dalili ne. Akwai kuma wasu dalilan da su malaman a cikinsu wasu za su ce wannan ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Shine malam ya ce tanqasimu ila qismaini, sun kasafta su kashi biyu ne. Adillatun muttafaqun alaiha, dalilai wadda suka yi tarayya akan tabbacinta, wa hiya alkitab, alqur'ani, was sunna, da hadisi, wal ijma', da ijma'in malamai. Ijma' mu'tabar kenan. Amma al-ijma' na al-Hafiz al-Munziri yana da ijma' ba? Yana da littafi ijma'. Wasu ijma'at da ya hikayan munaza'un fihi. Munaza'un fihi wancan. Adillatun mukhtalafun fiha, kuma wasu wani lokacin ibarat nasu na amfani da ijma' din. Akwai ibarat khassa.
Mun sun ce mujma, wani lokacin maganansu zai nuna cewa wannan ba sa nufin ijma'i na musulmi gaba ɗaya. Akwai haka. Adillatun mukhtalafun fiha, dalilai kuma wadda aka yi saɓani akai, wa hiya ma adal adillatu thalathata almadhkura, kuma bayan dalilai guda uku nan su ne akwai saɓani: kitab, sunna, ijma'. Wani lokaci za a ce qiyas, sahih ko? Shi qiyas din kanshi ma mukhtalafun fihi ne. Kaga min alwajh al'am ne doka, amma wani zai ce a'a, khilaf wancan lam ghairu mu'tabar ne a wannan nahiyan ne, amma malam shi abin da yayi kawai ya kawo maka abin da qat'an babu saɓani akai. Kuma kaga an dai mutum farko ne karatu yake, yana da kyau a kawo mishi wannan. Kaga wannan tariqa ce hasana. Sai malam ya ce ad-dalilul awwal, dalili na farko, Alqur'anul Karim, Alqur'ani mai girma. Kaga kenan yanzu zai yi bayani ne akan Alqur'anin menene shi, su malaman usul wasu irin bayanai suka yi, menene za wato menene ake kiran shi Alqur'anin ma kanshi. Shine al-mabhath al-awwal ta'rifuhu, ta'rifin na Alqur'anul Karim, Alqur'anin kanshi me ta'rifin sa kenan. Lugatan, a lugan Larabci in an ce Alqur'ani shi masdarun, masdar ne bi ma'ana alqira'a, yana ɗauke da ma'anan alqira'a, karatu kenan. Kal ghufrani war rujhani, kamar yadda mai Lamatul Afali ce fa'lanu, fi'lanu, fu'lanun wa nahwu jalan. Haka ne ba? Daga ghufran da Qur'an duka fu'lan ne. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga wannan ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, ay wa qira'atahu ne. Inna alaina, wato la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Inna alaina, akanmu ne mu muka ɗauka wa kanmu, jam'ahu, tara shi a cikin zuciyanka, wa qur'anahu, da karatunta. Fa idza qara'na, an mun karanta mana, Jibril in ya karanto maka, fattabi' qur'anahu, ay fattabi' qira'atahu, ka bi karatun shi. In ya faɗa ka faɗa, ka ji ana karantarwa da annabi naƙali yadda zai naƙalci karatun ma. Shine shi yasa a cikin karatun Alkur'ani ba wanda ya kai talqin ko? Ka san karantar da mutum Alkur'ani yana da wahala. Karantar da Alkur'ani yana da wahala. Amma dai mun san, bari mu yi wa kanmu tambihi gaba ɗayan mu. Cikin masa'id na shaitan, ka dai kana yin, ka zo kana karatun, wani kila ma kana karantarwa, kai haddan wannan littafin, kai wancan, kai wannan nazarin, kai rubutu, haka ne ba? To shaidan sai ya zo ya hana ka karatun Alkur'ani. Na'am, zai hana ka karatun Alkur'ani. A farko farko dai zai yi yadda zai yi ba za ka haddace Alkur'ani ba. In ka haddace shi kuma, to kai muraja kullum, shi ma zai zama aiki wallahi. Shine ka zo ka je ka tsare kanka a gurin karantar da sauran littattafai da sauransu, amma Alkur'ani baka karanta shi, baka muraja, har ya fara zubewa. Kaga wannan sharri ne, shaidan yana haka. Dama shi ai yana neman hanyar da ka samu cikas kawai. Shine kai kuma nasihan da za ka yi wa kanka shine in mutum ya mutu ya shiga aljanna, Allah ya sa mu cikin Firdausi. In ka shiga, ai akwai abin nan, tawagar mala'iku za su zo, haka ne ba? Za su zo ne da tim ɗinsu kaf, su ce maka bismillah, zauna. Akwai audience a gurin ko babu, Allahu a'lam. Sai a zo a ce maka to bismillah, iqra warqa ko kuma wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. To kai kana ganin wannan manzilan da haddanka na Alqur'ani zai kai ka, in baka yi hadda ba, wannan karantarwar naka zai kai ka ne? Wasu abubuwa mabambanta ne aiko. Shine sai shaidan ya hana ka wancan, saboda aka kai hankali. In kai kana karantarwa maka yi hankali. Shi yasa cikin karantarwanka ya zama akwai karantar da Alqur'ani. Wayo ne fa shi ma. Wayo ne.
Wannan karantarwar da kake yi muraja'a ne. Yau kana karantar da wannan, gobe wannan, su ɗaliban kansu wani lokaci ka hada in karatu ta yi gaba a dan yi muraja'a na haddansu ta zauna ba, shikenan kai ma kana ciki. Amma sai ka ce kai shaidan fa, wani zai ce ina ba lokacin karantar da Alkur'ani wai. To ga kana fassara Alkur'ani ma ka ce ba lokacin karantar da Alkur'ani. Mun ji wannan bayanin? Shine za ga gashi wani gingime ne babba amma ba hadda. Hadda fa babun da aka fada ko 10 babu wani wallahi. Ba wai wannan za ka duba ba, kalli gaban, in an mutu an je lahira fa ba za a dawo duniya hadda ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ka kalli can ba nan ba. Nan ko an ce maka kana da hadda ko baka da hadda, wannan ba ruwanka da wurin da suke magana, duk aikin banza ne. Amma me za ka duba? Kanka kai, in ka mutu yaya makomarka, shine abin da za ka duba. Ba wai mutane suke wannan bai da Alkur'ani ba, su fada mana, shi wanda ya fadan ina ruwanka da shi? Wannan duka kururuwar shaidan ne. Mun ji wannan bayanin ba? To fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. To cikin hanyoyi na karantar da Alkur'ani mafi wahala amma mafi tasiri, wannan baka da yi lokaci mai yalwa ba, ba zai yi ba. Shine kai ne za ka yi talqini, za ka haddatan mai da Alkur'anin, kuma kai za ka riƙe mishi hadda. Wannan ba zai wuce shekara 2 ba yaro zai haddace Alkur'ani. Amma akwai wahala. Ba ka da lokaci to. Amma akwai lokaci? Cikin lokaci kankani yaro zai haddace Alkur'ani. Su waɗannan da kake ji yaro ƙarami ya haddace Alkur'ani, duk irin wannan wayo ne suke yi. Wani ne ya zo na ya sha wahala. Amma irin wannan zamanin da irin wannan riƙe malaman Alkur'ani da aka yi, yaya wasu za su haddace Alkur'ani? Ba dole muku 419 ba. 500 ma ba kwa biya. 500 ba kwa biya, kuna zagi. Ku yi ashar ku ce an dame ku, amma can ka je kana biyan 18,000 ko 25 per term. Allahul musta'an. Mu dai muna karatun usul ne yanzu. To mun ji wannan. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, mas'ala ce arida wannan. Shar'an, a tarifi na shari'a kenan, kalamullah al-mu'jizul munzalu ko al-munazzalu. Al-munzalu ko? Inna anzalnahu, al-munazzalu. Al-munazzalu ne. Haka ne ba? Saboda mun ce al-munzalu wancan ibaran. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Anzalnahu, malamai suka ce anzalnahu da nazzalnahu, anzalnahu mun saukar da shi a dunkule, nazzalnahu a rarrabe, haka suka ce. Amma dai kuma a wani lokacin wani gurin kila za a samu ta'awur, amfanin wannan a gurin wancan, wancan kuma a gurin wannan, amma dukka gurin rabawa sai aka wannan bayanin. To, kalamullahi, maganan Allah, al-mu'jizu, mai saka mutum ya gaza, haka ne ko? Al-munazzalu ko al-munzalu ala Muhammadin sallama, wadda aka saukarwa da annabi. Maganan Allah wadda zai sa mutum ya gaza kawo irin shi, wadda aka saukarwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai malai ce kalamullahi, wannan qaidi ne, yukhriju kalama ghairillah, zai fidda magana wadda yake ba na Allah ba. Fa innahu la yusamma qur'anan, ba za a kiraye shi alqur'ani ba. Wal hadithu an-nabawi, hadisi na ma'aiki sallama, la yusamma qur'anan, ba za a kiraye shi da alqur'ani ba, li'annahu kalamu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana ma'anahu ma'khudha min al-wahyi, duk da dai ma'anansa ma an ɗauko shi daga wahayin, amma ba za a kira shi alqur'ani ba. Al-mu'jizu kuma, ay alladhi a'jaza an-nasa, alladhi wadda a'jaza an-nasa, yasa mutane sun gaza, anil ityani bimithlihi, akan su kawo irin shi. Wal i'jaz kuma nisbatun nasi ila al-ajz, danganta mutane ga gazawa da rauni, ay ad-da'f wa adamul qudra, rauni da kuma rashin iyawa ko kuma gazawan ne. To kaga nan shi alqur'ani abin mamaki ne. A cikin littattafan da aka saukar, Ko kuma wadda Allah ya saukar. Shi Alqur'ani shine kadai wadda muka sani muka ji, wadda Allah ya yi tahaddi ga bayi: ku kawo irin shi. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, ce la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. In wato shi Alqur'ani kuma Allah subhanahu wataala shi ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu. Ka duba, Alqur'ani maganan Allah ne, hadisin kudusi ma maganan, amma Allah subhanahu wataala saboda kudurar shi da iyawar shi sai ya saukar da ko kuma yayi maganan Alqur'anin ta hanyar da kai ɗan adam ko kuma talikai ba za ku iya yin irin ta ba. Na'am. Amma hadisi fa, yanzu wani zai iya kirkira ya ce wannan hadisin kudusi ne, in ba malamin hadisi ba, ba zai gane ba. Amma da ka kirkiri Alqur'ani ba zai yi ba shi ɗin. Kaga wannan shi ma abu ne na mamaki. Larabawa mutane ne wadda magana a gurinsu abun mamaki ne. Wato magana jari ne a gurinsu su. Wadda ya iya magana kuma ya zama sha'iri, to da maganan zai ci ya sha. Wasu saboda sharri, wato su guji sharrin wannan, kada ya yi musu zambo, ya yi musu zagi ma, in an gan shi kuɗi za a bashi. Kuma maganan za ta sa ko kuma za ta iya haifar da yaki ma. Haka su magana yake a gurinsu. To Allah subhanahu wata'ala wannan shine manzon ƙarshe, wannan shine littafin ƙarshe. To zai yi aiki ne har ila yawmil qiyamati ko? Sai ya shi kuma yayi yaran, sai ya saukar da Alqur'ani ne a yaren Larabci, kuma ya adana shi har zuwa ƙarshen zamani tukuna ya saukar da shi a wannan yaren. Kenan ba yaren da zai iya ɗiban duk abubuwan da Alqur'ani ya kunsa ɗin nan in ba Larabcin ba. Ba yaren da zai iya. In ji wannan bayanin? Shi yasa Alqur'ani littafi ne abun mamaki kenan. Sai Malam ya ce wa hadha qaidun, wannan qaidi ne, yukhriju kalam Allah, zai fidda maganan Allah ghayra al-mu'jiz, wadda bai sa mutane gazawa ba. Fala yusamma qur'anan, wannan ba za a kira shi da Qur'ani ba. Fal hadith al-qudusi, misali Malam ce hadisi qudusi, wa in kana huwa kalamullahi, duk da shi ma magana ne na Allah lafazan wa ma'anan, gurin lafazi da ma'ana gaba ɗaya, illa annahu laysa mu'jizan, amma shi ba mai saka mutane gazawa ba. Fala yusamma qur'anan, to ba za a kira shi da Alqur'ani ba. Wa kadhalika kalamullah, haka ma maganan Allah, alladhi anzala ala al-anbiya as-sabiqina, wadda ya saukar wa da manzanni wadda suka gabata, shi ma ba za a kiraye shi Alqur'ani ba. Walam yakun mu'jizan, kuma bai kasance mai saka mutane gazawa ba, fa innahu la yusamma qur'anan, ba za a kiraye shi da Alqur'ani ba. Sannan al-munzal ko al-munazzal ay min qibali Allah ta'ala, wadda aka saukar da shi daga Allah. Fa idza takallama Allah bi kalamin mu'jiz, kaji in Allah ya yi magana da irin magana wadda yake zai saka mutane su gaza kawo irin shi, walam yunazzil ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma bai saukar da wannan ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ala fardi wujudihi, wannan a taqdirin kila ma akwai, kila misali fardan, wannan taqdiran ne. Mun ji wannan bayanin? Ala fardi wujudi, kaddara cewa akwai, babu tukuna kenan. Fa innahu fala yusamma qur'anan, ba za a kiraye shi Alqur'ani ba. Kenan abin da yake nufi, ko da maganan da Allah ya saukar mai saka mutane su gaza irin kawo irin shi, amma da a ce ba wa ma'aiki sallam aka saukar ba, wani kuma bayan shi manzannin da suka gabata can, ya ce to ba za a kira shi Alqur'ani ba, saboda ba a saukar wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan al-mabhathu athani, mabhasi na biyu, marji'ul adillati ilaihi, makoman, haka ne ko? Makoman dalilai gaba ɗayansu zuwa ga shi Alqur'ani kenan. Malam ya ce law ta'ammalna, in mun yi tintintini, jami'al adillati shar'iyya, dukkanin dalilai na shari'a in mun yi tunani da bincike akai, wal qawa'id, da kuma ka'idoji al-mu'tabara wadda an yadda da su, an yi la'akari da su. Kaga wannan misali su qawa'id din kaman al-qawa'id al-khams al-kubra, haka ne ko? Al-umuru bi maqasidiha, al-yaqinu la yazulu bi-shakk, al-'adatu muhakkama, al-mashaqqatu Tajlibu at-taysir, ad-dararu yuzalu. Wannan qawaid al-khams al-kubra suke cewa. Haka cikin qawaid akwai al-wasailu laha ahkamul maqasid. Su ce man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Kaga waɗannan duka ƙa'idoji ne aiko? Shi yasa malam ya ce walau ta'ammalna jami'al adillati shar'iyya, in kai tunani akan dalilan shari'a, wal qawaid al mu'tabara, da kuma ƙa'idoji wadda an yi la'akari da su, an yadda cewa wannan ƙa'ida, lawajadnaha, to fa lalle za mu tarar da su, tarji'u ila alkitabi was sunna, za ta koma ne ga kitab da sunna, a cikin su ne aka ɗauko su. Misali yanzu ad-darar yuzal, la darara wala dirara ne, haka ne ba? Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wannan ma haka an ka karanta, faman ittara ghayra baghin wala, mutum zai yi tafiya, falaysa an taqsu min sal da sauransu. Wannan duka cikin tasarrufat na shari za a samu. Kaga Maki sallallahu alaihi wasallam ce laysa lil qatili, shi wanda ya kashe ba zai ci gado ba, haka ne ba? Duk mace wadda ta aurar da kanta babu wali, to auren nan bai yi ba. Shine man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Mun ji wannan? Kaga wa yamna shakhsa min al mirath wahidatun, to qatlun din, qatlun wannan shi ma na daga cikin man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. To mun ji wannan bayanin. Malam ya ce waɗannan duka an ka duba za su koma ne kitab da sunna, li'annaha thabatat bihima, saboda da su ne ta tabbata. Duk ƙa'idan da za a kawo daga su ne aka ɗauko su, aw bi ahadihima, ko daga ɗayan su ne, kitab ne ko kuma sunna kaɗai. Walam tathbut bil aqli, amma bai tabbata da hankali haka kawai ba. Was sunna, ita sunna, tarji'u ila alkitab, ita kanta ma za ta koma ga alqur'anin ne, li amrayni, saboda abubuwa guda biyu. Kenan yana nufin cewa shi arki hadisin kanshi ma shi da alqur'anin abu ɗaya ne, haka ne ba? Zai koma ne shi ɗin ma ya riƙi da ya zama kanikancin alqur'anin ne yayi. Na farko, annal amala bis sunna, aiki da hadisin maki sallallahu wa i'tibaraha, da la'akari da ita, inna ma thabata bi kitabillahi ta'ala, a littafin Allah fa ya tabbata. Yace kai aiki da hadisi, alqur'ani ne yayi umurni, haka ya ce. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, ku bi Allah kenan, wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah. To ya za ku bi manzon Allah ku yi masa da'a in ba ku bi hadisin sa ba? Ila ghairi dhalika, zuwa ga kuma bayan waɗannan min adillati, daga dalilai. Na biyu kuma, anna sunnata, ita sunna, fil asli, a tushen ta ma, bayanun lil qur'ani, ita bayyana alqur'anin ma ta yi. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa anzalna ilayka dhikra, lalle ko kuma wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da alqur'ani, litubayyana lin-nasi, sabida ka bayyana mutane, ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Kaga in ba hadisi ba, ai a cikin alqur'ani mujmalai suna nan da yawa. Amma dai fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur ne. Shine kamar yadda muka faɗa ran can ba, in dai waɗannan mutanen ne, in kala katon nan, in dai waɗannan mutanen ko Allah ya kar ka yarda kai da su su ce ga aya kaza, a'a, kai za ka kafa hujja ne da abin da baka san daga ina ka ɗauko shi ba. Zai yi ne ya baka wancan ansan tukuna, in bai bayar ba ka rabu da arne. Za ka kawo imana mutum ya ce abin hadisi ƙarya ko ba ka ba ne? Za ka kafa, wato kai ka ce alkur'ani kadai, to ka kawo mana daga ina ka samu alkur'ani. In bai samu ba, to wani irin, to shi bai san daga ina ya kawo littafin ba, kuma zai ɗauko maka aya daga ciki? Ka yi amfani da kwakwalwanka mana, zai yi ne wannan? In kun shiga cikin, to yanzu kenan maganan da duk za ku yi aftar ne, ko kuma mu ce mu'allaq, a rataye yake, bai samu gindin zama ba, shi ba sama ba, ba kasa ba, mursal ne kuma mu'allaq ne. To yanzu kai mutum a ce mashi kai wannan karatun da kai daga ina ka samu, zai ce daga malami na. A salsala kenan. Kai ka yarda da wannan amma baka yarda da wancan ba, wasa da hankalin mutane za ka yi. Saboda haka waɗannan mutanen Bai kamata mutum ya zauna ya yi surutu mai tsawo tare da su ba. Ya mutum zai je ya kawo maka hadisi ya ce maka suna karo, ka ce a'a, mun yadda suna karo, ka tabbatar da nakan kai na farko. Amma bai tabbatar da wannan ba, shikenan. Qul ja al-haqqu zahaqa al-batil, ƙarya ne. Shine zai je da waɗannan mutanen a zauna ana awa 2 3, awa 2 3, ya kawo maka wannan ayan, ka yi tunani, ka je ka ɗauko wani a wani guri. Haba mana. Wal khulasa, yanzu ka kakkaro wannan aya, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi. To wani irin bayani kenan? Karatun Alqur'ani shine bayanin? Shine bayanin da annabi yayi? Litubayyana linnasi, litaqra'ahu 'ala nnasi ne. Wannan ne fassara wannan ayan? Litubayyana linnasi, yayi bayanin? Ina bayanin to? A cikin Alqur'ani ne? Alqur'ani dai maganan Allah. To wani irin bayani yayi? Su ne annabawan su waɗannan. Wal khulasa, mala ya ce matattara ko kuma takaitaccen bayani akan wannan, ko kuma madarar wannan bayanin da muka yi, annal qur'ana, shi alqur'ani, aslul usul, shine tushen duk wani tushe, wa masdarul masadir, shine makomar duk abin da yake masdar, ita ce makoma, wa marji'ul adilla, ita ce madogara da makomar dukkanin dalilai. Alqur'ani shine tushe asali kenan. Al-mabhath ath-thalith, mabhasi na uku, bayanuhu lil ahkam, bayanin da alqur'ani yayi ga hukunce hukunce. Alqur'anul karim, shi alqur'ani mai girma, yatadammanu sa'ir al-ahkam, ya ƙunshi sauran dukkanin hukunce hukunce a shar'iyya na shari'a. Wa fihi, abin da yake nufi da sa'ir a nan ko ba wai sauran ba, gaba ɗayan yake nufi. Saboda wannan ibara ce wadda su Larabawan suke amfani da ita, wani lokacin asal din suke nufi, wani lokacin kuma in kaga siyaq din to ba sa'ir din ba ake nufi. Yawwa. Wa fihi bayanun li jami'iha, a ciki akwai bayanai na dukkanin ta, kaga nan li jami'iha wannan da sa'ir din. Lian Allah ta'ala ya kulu, saboda Allah madaukin sarki yana cewa wa nazzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da wannan littafin ne tibyanan, domin bayani ne, likulli shay'in, ga kowane abu. Al-mabhath ar-rabi', mabhasi na huɗu, dalalatul qur'ani ala al-ahkam. Dalalatul qur'an, nuna wanshi alqur'ani, ala al-ahkam, ga hukunce hukuncen. Alqur'anul karim, shi alqur'ani mai girma, kama huwa ma'lum, kamar yadda aka sani, qat'iyyu thubut, tabbacin shi yankakke ne na yaqini ne. Fa naqta'u, za mu yanka, wa najzimu bila taraddud, ba tare da kokonto, wala shak, wannan duka atfu tafsir ne, anna hadha al-maktub bayna ad-diftayn, wannan da aka rubuta shi sakankanin ad-dift, shine ghilaf din ba, huwa kalamullah, shine magana shi, huwa shi din, kalamullah, maganan Allah ne. Haka za mu ce ba, huwa shi din, kalamullah, maganan Allah, ba shine maganan Allah ba. Huwa shi din, kalamullah, maganan Allah ne. Li'annahu mutawatir, saboda ya yadu. Walakinahu, amma shi, min haythu dalalati ala al-hukm, gurin ɗauko ayan ta nuna ga hukuncin, qad yakunu qat'iyyan, zai iya zama yankakke na yaqini ne, i wannan ita ce abin da ayan take nufi. Wa qad yakunu dhanniyan, zai iya kuma ya zama i na zanni ne. Wannan shine abin da za mu karanta. Menene ma? Na farko farkon nan. Na farko farkon. Na'am? An ji ba? Shine matlub khabari din ne ai. Wannan shine ya sake zawo abin nan zuwa nan. Sannan malam ya ce, fa mithalu qat'i dalala. Mun fahimci wannan maganan ai. Shi abin da yake nufi a nan, alqur'anin qat'i thubut ne, ya tabbata. Amma kai ka ɗauki ayan ka ce wannan ayan za a fahimci abu kaza a ciki, zai iya zama qat'i, eh, zai iya zama to. Mun ji wannan? Abin da ka fahimta kenan. Abin da ka ce za a fahimta daga ayan, to a nan ne za ka kawo qat'i da zanni ɗin, ba akan ayar ba kenan. Fa mithalu qat'i dalala, misalin abin da yake nuna wa shiga hukuncin ya na yaqini ne yankakke, wa aqimus sala, ku tsai da sallah, wa atuz zaka, ku ba da zakka.
Da kuma faɗin Allah, wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kaga wannan kada ku kusanci zina ba wani fassara da mutum zai sake yi maka. Zahiri ne abin. Wa qila ma ta'wiluhu tanziluhu ne wannan. Wa mithalu dhanni dalala, abinda yake dalili ko kuma abinda ya nuna da wanda ya faɗan ya ce hakan zanni ne. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wal mutallaqat, kuma mata waɗanda aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna, za su dakatar da kawunansu, thalathata quru, qur'i uku. To, kaga wannan shine ma ce fal istidlalu bi hadhihi al-aya, kafa dalili da wannan ayan, ala anna al-murada, abinda ake nufi, bil qur'i al-haid, haila ake nufi, aw at-tuhur, ko kuma sarki lokacin da mace ba ta da haila ne ake nufi. Istidlalun, kafa hujja ne, zanni na zanni na zato ne, zanni ne. Li'anna al-istidlala, sabida kafa dalilin kuma dalilantuwa da ayar, yadkhuluhu al-ihtimal, zai shigo masa iya ɗauko wani fassaran daban. In ji wannan? Yadkhuluhu, zai shigo mai al-ihtimal, iya ɗauko wani fassara daban, iya ɗauko wani ma'anan daban. Wa kullu ma dakhalahu al-ihtimal, da abinda iya ɗaukan wani fassara ko bayani ya shigo masa, wa in kana da'ifan, ko da ya kasance mai rauni, fala yakunu qat'iyan, to ba zai zama na yankakke ba. Wal khilafu, mana yace sabani, fi zanniyat, a duk abin da yake zanni ne, sa'igun, zai yi, la haraja fihi, babu laifi, bi khilafil qat'iyat, koma baya ko kuma sabanin wadda yake qat'iyyu ad-dalala din. Wannan wani ƙa'ida ne malami kawo, yace in aya ko hadisi dalilin abin da aka samu samaran abin da yake nunawa qat'i ne zahiri, to bai halatta a yi sabani akai ba. Amma zanni ne, Haka ne ko? To in zanni ne, to anan ne za a yi sabani. Wani ya ce kaza, wani ya ce wannan abin fa kaza ne, wannan in zanni ne. To mas'ala arida akan wannan kila zai yi amfani ga wasu. Abinda suke cewa ad-dalilu idza tatarraqa alayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Wannan wasu abinda ake nufi, kaga nan shi al-qur'u, wasu sun ce hailan ne, wasu kuma sun ce a'a, sarkin ne. Wato sarkin abinda ake nufi sakankanin haila ɗaya da ɗaya, sarkin da mace take da tsakanin haila biyu, wasu sun ce wannan shine alqur'u, wasu sun ce hailan shine qur'u. To wani zai iya cewa to wad dalilu, shi dalili idza tatarraqa alaihi al-ihtimal, kai in ka ce qur'u, wani zai iya ce qur'un, wani zai iya cewa haid. In kai ka ce tuhur, fassaran da kai wani ya ce a yahtamilu kaza. In irin wannan ihtimalin ya shigo masa, saqata bihi al-istidlal, to kafa dalili da wannan hujja ya faɗi kasa, ba zai yi a kafa hujja da wannan dalilin ba. To wannan qa'idan laysa ala itlaqihi ne. In ji wannan bayanin Ibn al-Qayyim a cikin Alamul Muwaqqi'in yace wa hadhihi al-kalima, yana nufin wa hadhihi al-qa'ida ce, qad ghalita fiha kathirun minan nasi, diya cikin mutane sun yi kuskure. Wa dhannu, kuma sun dauka, anna dalila, shi dalili, idza tatarraqa ilayhi al-ihtimal, in zai iya daukan wani fassara ko bayani daban, bi wajhin min al-wujuhi, ko ta wace fuska, saqata al-istidlal bihi, wai kafa hujja da shi ya faɗi. Walaysa kadhalika, yace wannan ba haka ba. Wa qala, ce bal idza kana ihtimalan, in ya kasance ihtimali ne, la su ba zai samu shiga ba, lam yamna min kaunil kalami dalan, ba zai hana maganan nan a ce yana nuna ga kaza ba. Wa kadhalika, haka ma, idza kana ihtimalan marjuhan, ihtimalin abinda ɗayan ya ce a'a zai iya ɗaukan kazan ya ce zama marjuhi ne, kaga zan ne ko, Kai yana kan rajih, shi nashi marjuh la yultafatu ilayhi. Yace wannan ba za ma a waiwaya akan shi ba. Wala yu'aridu al-ihtimal ar-rajih, ba zai iya itiradi da ihtimal wanda yake rajih ba. To mun ji wannan bayanin? Shine kaga ad-dabit as-sahih fi al-ihtimal la yasqutu ad-dalil bil ihtimal illa idha kana ihtimalan qawiyan mutakafi'an ma'a al-ihtimal al-akhar بحيث لا يمكن ترجيح أحدهما. قال ابن عبد البر في التمهيد: ولا يترك العمل بالظاهر لمجرد احتمال يخالف حتى يقوم دليل يجب التسليم له. قال فخر الدين الرازي في المحصول: الاحتمال المرجوح. قال الرازي في المحصول: الاحتمال المرجوح لا يقدح في ظاهر الدليل. وقال القرافي في الفروق: الاحتمال المجردة عن القرائن لا يلتفت إليها في الاستدلال. Wannan kawai na karanta ne, zai iya amfanar da wasu, amma wani mun ce za mu yi bayani zai gundura. To bari kawo misali akan wannan. Kaga alqur mufrad ne, jam'in shi quru ko? Ibn al-Anbari cikin Adad ya ce alqur'u din Larabawa wasu suna cewa haila, wasu kuma suna cewa sarkin. Ɗayan ina ga ya ce na Larabawan Iraq ne, ɗayan kuma na Hijaz ne. Waɗannan sun ce qur suna nufin haila, waɗancan kuma sun ce qur suna nufin sarki. To kaji nan akwai tashin hankali ai ko? Kuma dukansu Larabawa ne, Alkur'ani ya sauka a yaren su ne. Qarafi ya ce a cikin ma'anin Qur'an, alqur'u at-tuhuru. Shi ya ce alqur'u at-tuhuru, sarkin ne. Wa qad yaqulu ba'dhum, wasu za su iya cewa huwa al-haidu, ita ce haila. Wa huma, a'a, wannan ba Qarafi ba, Farra ne. Farra ne ya fada, afwan. Farra ya fada cikin ma'anin Qur'an, ya ce cewar haid ne ko kuma sarki lugatani mashhuratani inda al-arabi, lugha ce dukan su biyu shahararru a gurin Larabawa. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi cikin littafin shi Al-Ain ya ce al-quru al-haid wal quru al-atharu, duka biyu ne. Wa huwa min al-adadi, haka ya ce sai ya tsaya. To a nan qarina wadda za ta rinjayar da ɗaya, misali wadda malam ake cewa za a samu wani dalili ne sai a rinjayar da ɗaya kan ɗayan. Al-Imam Abu Dawud da Nasa'i sun kawo hadisi, Al-Allamatul Albani ya inganta hadisi. Ma'aiki sallam da ya ce wa Fatima bintu Abi Hubaishin, shi ya fassara ko kuma ya yi mata bayani cewa tarabbasi thalatha haidin. Kaga nan tarabbasi thalatha haidin, a cikin siyaƙin hadisin zaka iya samun wannan bayanin. To tunda manzon Allah sallam yayi amfani da haid, kenan ba tuhur din ba za a ɗauka. Me za a ɗauka? Haid din ne za a ɗauka. Mun ji wannan bayanin? To ina ga kuma a nan ƙasar shine abin da aka tafi akai ko? To wannan shine yadda mutum zai yi tarjihin ɗaya kan ɗaya, ko kuma mu ce wannan ita ce ƙarina. Ka samu wani dalili sai ka ce ga dalili can, saboda wannan dalilin ga abin da za mu ɗauka. Amma ba dalili ba zai yi ka ce za ka ɗauka wannan ko za ka ɗauka wannan ba. Mun ji wannan bayanin ba? Saboda haka sai mutum ya yi hankali in yana nazari akan ayat da hadisai. Kuma wannan ƙa'ida, ad-dalilu idza tatarraqa alayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Wannan shine abin da malaman sun faɗa akai. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Majalisinmu na gaba, المبحث الخامس ko?